Shababul Faida ne mu, hadiman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafa ta.
Daga fadar mai martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kuma khalifan ɗariƙar Tijjaniya na ƙasar Najeriya, a yayin ƙaddamar da ƙungiyar agaji ta Shababul Faida First Aid Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya reshen jihar Kano. A wannan rana ne aka ƙaddamar da ƙungiyar agaji ta Shababul Faida First Aid Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya a fadar mai martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, yayin da taron ya samu halartar babban sakataren ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya na ƙasa, Asayidi Dr. Alhaji Alkasim Yahaya, tare da DG na Shababul Faida na ƙasa, Alhaji Tijjani Alhaji Bako Abubakar.
Shababul Faida ne mu, hadiman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafa ta.
Kamar yadda dai aka sani cewa a ƙoƙarin da ƙungiyar Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya take na ƙarfafa ayyukan alkhairi da sada zumunci da kyautata alaƙar zamantakewa, an ƙirƙiri reshen ƙungiyar agaji a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai suna Shababul Faida domin taimakawa wajen gudanar da ayyukan agaji ga al'umma, musamman a cikin tarurruka na addinin Musulunci, tare da kai ɗaukin gaggawa ga dukkanin wani taro da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya da al'ummatai baki ɗaya. Don haka a yau ne ake ƙaddamar da wannan reshe a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin halifan ɗariƙar Tijjaniya na ƙasa, Sarkin Kano na 16, mai martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu.
Ya kafa ta. Shababul Faida ne mu, hadiman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafa ta. Allah ka ta ƙara tsira da aminci gunmun na Haminna Hamidin Mamu da Hadi, wanda ya zama abin nufina. Alƙalin kotun koli mai rushe bata da barna, alihi a cikin yabona, a ciki ka haɗa da sahabbai wanda suka yi wa kaunirata. Shababul Faida ne mu, haliman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafa ta.
Sannan kuma bayan godiyar Allah ne za mu buɗe taro da addu'a. Mai buɗe mana taro da addu'a, Saidi Sheikh Baban Shehu, falyatafaddal mashkur.
Shababul Faida ne mu, haliman musulunci ne.
Ayatul Kursi uku. Mai martaba, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsare ka daga sharrin makiya, sharrin rayuwa, don Annabi Muhammadu. Allah, yadda ka taho Allah cikin nasara, Allah ya tabbatar da kai don Annabi Muhammadu. Duk wanda zai ja da kai, Allah yi masa ƙahariya, ya karya shi don Muhammadu Rasulullah. Ayatul Kursi uku. Wannan kwamiti don Annabi, tun daga kan namu na Kano har na ƙasa, Allah ya riko da hannunku. Yadda za a gabatar cikin alkhairi, Allah ya tabbatar da shi don manzan Allah. Wanda duk ya zo nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya cika kowa da imani da san Annabi Muhammadu. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa albarka. A cika da salati 10 a Annabi. Allah ya ci amsa. Ta qarina biya jami'ar hajati da hirna biya min jami'i sayyi'ati wa tarfa'una biya indaka ala darajati wa tuballighuna biha qasar gayati min jami'il khairati fil hayati wa al mamati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Ya Allah, saurari a saurari Qur'ani.
Bayan da aka buɗe wannan taro da addu'a, sai aka yi karatun Alƙur'ani mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة أنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم الآيات.
Bayan kammala abin da ya sawwaka na karatun Alƙur'ani mai girma, an karanta kaɗan daga cikin baitocin diwanin Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول كمالا. خديم ثواب الباب وهو مؤمل كريما وهو جير عطالا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
تصاغر عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. البرايا عطاء لا يخاف زوالا. ففي كل حي قد خبت بنعمة وإني كشاس قد أروم نوالا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآلا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Karatun diwani kenan wanda muka saurara.
Yanzu ne lokacin gabatar da jawabin godiya tare da karanta takaitaccen tarihin wannan ƙungiya wacce Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass ya rubuta wasiƙa ga al'umma akan a yi riko da ƙungiyar Jam'iyyatu Ansar Din At-Tijjaniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ya mai girma, mai martaba, waliyin Allah, yardajjen Allah, khalifan Maulana Sheikh Ibrahim, wanda ya runduma ya zama khalifa na Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, shi ko khalifa ne na Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Muna maraba da mai martaba, muna maraba da shi da hashiyarsa gaba ɗaya waɗanda suka zo a cikin ƙarƙashin jagorancinsa. Muna maraba da sakataren Ansaruddin Tijjaniya na ƙasa gaba ɗaya. Muna maraba da kumanda wanda yake shine daga da Hisba, da waɗanda suka zo na Munazzama, da waɗanda suka zo daga jihar Jigawa suka taimaka mana, mutanen Ansaruddin Tijjaniya duka muna musu maraba. Akwai ɗalibai, ran sarki ya daɗe, wanda suka zo mana su wajen 30 daga ainihin Wudil suka zo mana don su sharrafa mu a cikin wannan taro namu mai albarka wanda ka sa mana wannan rana mai albarka. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ansar Attijaniya na jihar Kano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Barhama Job, حرر هذه الرسالة في أحبابنا بمناسبة الاحتفال للزيارة.
الحمد لله، مجاورة مع العصر الحاضر، أطلب من أحبابنا أن يوسعوا نطاق دائرة جمعية أنصار الدين التجانية، بحيث يكون عدد أعضائها أعداد أتباعنا، بأن يتكون في كل قرية وفي كل مدينة دانية أو قاصية فرع لجمعية أنصار الدين التجانية، وينتخبون مكتبا برئيس وكاتب وأمين ومساعدين لهما. ومثلا كولخ لها عثمان سيسي إبراهيم صام إله، وكل بلد يشكل مثل ما تشكل فيها، وجميع الفروع ينتخبون هيئة عليا ورئيسا وأمينها من أهل مدينة، ويكون غرضهم الرئيسي خدمة الإسلام بنشر العلم وبناء المساجد والقيام بالدعوة إلى الإسلام والتعاون مع المسلمين في سائر أنحاء العالم. ويعقدون مؤتمرا كل عام ينظرون في خدمة الجمعية ويلتمسون الكاتب من جديد. وإذا تم تشكيل الفروع وينتخبون مجلسا دائما لك سوي يكون له السلطة العليا في كل ما يتعلق بالجمعية وأحوال الأحباب. والسلام. هذا قول الشيخ إبراهيم عندما نصب هذه الجمعية يا مولانا. يكون الشعار: نحن أنصار الله، نحن أنصار الله، نحن أنصار الله. إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنهم. وكتب الله نصيبا كبيرا أن اجتماعا كبيرا سيقام لتقديم جمعية أنصار الدين التجانية في أبوجا. وفعلا في نفس الأسبوع ذهبت إلى الاجتماع الذي دام 3 ليال سوية وأطراف أيامها. ففي اليوم الأخير عين أمير الجيش المملكة العثمانية وأمير الدولة كانو الأرومي الجرسومي حفيد الأمراء والأولياء والخلفاء المبجل الحاج محمد السنوسي الخليفة الثاني ابن الحاج لاميدو بن خليفة شيخ الإسلام على الإطلاق الأمير الحاج محمد السنوسي الأول رحمه الله، عين رائدا ورئيسا لها، وناب عن الخليفة العام باب الأمن فصيح اللسان القائد الشجاع فضيلة الشيخ محمد الأمين بن شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، الذي هو مؤسسها الأصيل ومجددها ثانية هو الخليفة العام الحاج الشيخ أحمد التجاني بن الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه في مضيفه مع الجماعة. ثم قدر الله الحكيم في فتح فرع أنصار الدين التجانية بولاية كانو من إذن قائدها الأمير خليفة الذي ناب عنه الأمين العام القاسم بن يحيى والسيد محمد النور مرتضى ومحمد ناصر خامس إنياس، وذلك في محفل كبير بجامع الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه قوفر ماتا. ثم بعد ذلك في هذا اليوم السبت عملية أميرنا وخليفتنا الدكتور الحاج محمد السنوسي الثاني أطال الله عمره وبقاه أميرا وبقاه حاكما وبقاه وليا وبقاه تجانيا وبقاه خليفة للشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، وذلك بساحة بيت إمارة مع حضور أعضاء التأسيس لجمعية أنصار الدين التجانية. وجزى الله الجميع حضورا وعودا إلى الديار سالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رئيس الجمعية أنصار الدين التجانية فرع ولاية كانو محمد سنوسي المنزوي على السماحة يا مولانا.
Daga shugaba na jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya mai sunan Khalifa mai sunan mai martaba Muhammad Sunusi Almanzawi arzai, Allah ya kara mishi lafiya. Abu na gaba wanda yake kan ajanda a gurguje shine jawabi na babban sakatare na jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya, girma National Secretary.
Jalal buwayin sarki, kai na saka farkon batuna, sai da kai ake komai, gani gabanka da kokunana.
Ga kaɗan daga cikin jawabin sakataren ƙungiyar Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya na ƙasa, Sayyidi Dr. Alhaji Alƙasim Yahaya, yayin da ya gabatar da jawabai masu ɗaukar hankali da kuma muhimmanci ga mahalarta wannan taro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي ما خلقنا عبثا، القائل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، والقائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. والصلاة والسلام على من أخى بين المهاجرين والأنصار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني.
Bayan da ya yi gaisuwa ga ahalin gaisuwa da yabawa, sai ya ci gaba da kawo baitocin Shehu Ibrahim, inda Shehun yake cewa:
ألوت البحار الزاخرات وإنني ألوت القرى والمزن بل جبالا أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبريز لجيل جديد مثالا. القائل أيضا: وأمة قزي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا وتعلم خلف الحلق أحنى عليهم مدى الدهر مني والبعيد كما دنا.
Babban sakataren ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya na ƙasa ya ci gaba da tabbatarwa da duniya cewa Khalifa Sunusi shine dai shugaban wannan ƙungiya a ƙasar Najeriya, a inda yake yaba masa bisa tsayuwarsa ga ayyukan wannan ƙungiya.
Shugaban Jama'iyyatu Ansaruddin Attijaniya na Najeriya, babanmu Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, sauran 'yan majalisar mai martaba, musamman wayanda suke tare da mai martaba cikin aikin wannan ƙungiya, musamman wazirin Kano, musamman wamban Kano, musamman sarkin yaƙi, musamman dan maje da su sallama da sauran dukkanin wayanda suka tsaya na taimakanmu a fagen mai martaba na watsa wannan aiki wanda suka gada daga kaka da kakanni. Darakta na Shababul Faida na ƙasa, wanda headquarter ta yake a zawuwan Shek Abul Fatahi Maiduguri, wato Sayyidi Tijjani Bako. Darakta na kuɗi Dr. Muhammad Kabiru Mustapha, wanda yake tare da mu martaba, da kuma shugaban Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya na jihar Kano, Sayyidi Sanusi Manzawi Arzai, da kuma shugaban ɗalibai na Jam'iyyar Ansaruddin na ƙasa, Sayyidi Naziru daga Jami'ar Wudil, da kuma amira ta mata, da duka suna halarce mai martaba, da kuma sauran shagabanni na jihar Kano da kuma sauran shagabanni na agaji. Alhamdulillahi rabbil alamin, muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sa komi yana dawowa ga asalin shi, da tijjaniyan da failan da komai da ansarun, duka nan ne asalin komai na ɗariƙa. Hatta jihadu duka masu nauyi na addinin musulunci, duka ƙarfin musulunci shine ƙarfin wannan masarauta ce. To muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya zaɓe mu, ya zama yau mu muka zo muka zauna saboda tattauna addini da kuma watsa manufan magabata kan ci gaban addinin musulunci. Muna godiya sosai da damammakin da mai martaba yake bamu na ganin cewa ya yi kamu da hannunmu, tare da cewa muna tuntuɓe kala-kala, amma yana ganin lallai wannan aikin magabata sai ya miƙe ya tafi, na manufan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da kuma manufan addini, na cewa manufa shine watsa musulunci.
Sakatare Sayyidi Alhaji Alkasim Yahaya ya ci gaba da kawo tarihin wannan ƙungiya cikin ƙarfafawa jama'a cewa wannan ƙungiya fa ƙungiyar Shehu Ibrahim Inyass ce. Allah ya ƙara yadda a gare shi, amin.
Tun 7 ga Oktoba 1966, yau wurin shekara 59 kenan da Shehu ya kaddamar da wannan ƙungiya. Ya ce manufanta shine taimakon addinin musulunci, raya ilimi, raya masallatu da gina su, Taimakekeniya na 'yan uwantaka na musulunci, kira zuwa ga Allah na musuluntarwa, na kira ga sufanci da kuma daidaituwa zuwa ga harkan Allah, da taimakekeniya na wayanda ba su da ƙarfi a taimaka musu. Shehu ya ce wayannan su ne manufa na wannan ƙungiya. Tun lokacin da Shehu ya kafa ta, ta watsu a duniya da yawa, akwai ta a ƙasashe da yawa, har ƙasashen Turawa. Mun je taron Ansaru a Ingila, Allah ya taimaki mai martaba. Mun je taron Ansaru ƙasashe da yawa, kuma duk motsin da ake yi na hadara da kuma na hidima, to a ƙarƙashin Ansaru ne a headquarter ta, wato a Madina Shehu Ibrahim a Kaula. Haka kuma a ƙasashe daban-daban. Saboda haka ita ta zama stamp, uwar ƙungiya a dukkanin harkar ɗariƙar Tijjaniya na duniyan faila. To saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ga lallai maganar Shehu radiyallahu anhu yana da kyau na tafiya tare da zamani da kuma ƙoƙarin ɗabbaka ababuwa su tafi yadda ya kamata. To shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yau wurin shekara 7 da suka wuce ya tabbatar da cewa shine jagoranta a duk faɗin Najeriya. Tun lokacin abubuwa suna gaba tare da jagorancin shi a Najeriya. Yau jihohin da ƙungiyar nan ba ta da reshe da tsari tun daga matakin jihar har local government kaɗan ne a Najeriya. Sannan banci haka nan kuma ƙungiyar ta watsu, tana da reshen agaji wanda akallan ga list ɗin da ke hannuna da shi su DG suka bani, ina ganin a yanzu muna da 'yan agaji 4,180 a duk faɗin Najeriya, a jihohi da yawa da suka kafa, tun daga jihar Borno har jihar Abuja da Plateau da jihar Niger da kuma jihar Jigawa da wasu jihohi da yawa waɗanda suka kafa waɗannan ƙungiya. Daga cikinsu akwai har likitoci, akwai mata likitoci huɗu, akwai maza likitoci uku, akwai nursing, akwai community health workers waɗanda suka kai wurin mutum 25. Wannan shine abin da aka turo muna. Sannan kuma wannan gehen agaji kenan. Haka kuma gehen ɗalibai su ma sun yi ƙoƙari sosai. Yanzu shekaransu na biyu ne, kuma suna ta ƙoƙarin conference da zai haɗa kan dukkan ɗalibai Tijjanawa na Najeriya, insha Allah, da izinin mai martaba. Sannan bancin haka nan kuma a gefen ƙungiya muna ta ƙoƙarin abubuwan da suka kamata, kamar tarurrukan muka saba, maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ƙara yaba mai martaba sarki da kuma addu'o'i ga masarautar jihar Kano.
Wanda mun yi maulidi a Jigawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe, wanda bai daɗe ba, kuma ya taimakon mai martaba da wakilcin shi, kuma Allah ya saka da alheri. Muna ƙara godiya nan irin tsaya wanda mai martaba ya yi da kuma wakilta wanda ya yi tun daga tsare-tsare na mai girma wazirin Kano da kuma ɗan maje da suka tsaya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara mai martaba daraja, Allah ya ƙara mai fada ɗaukaka, Allah ya saka mishi da dukkan alheri.
A nan kuma sakataren yana jawabi ne akan ci gaban da ƙungiyar Shababul Faida take samu a cikin gudanarwar ayyukan Shababul Faida a ƙasar Najeriya baki ɗaya.
Yau wurin shekara 4 da suka wuce, su kuma yan agajin suna ta ƙoƙari wannan jiha bayan jiha, wuri bayan wuri, suna ta ƙoƙarin samar da agaji, wanda kuma wannan agajin ba komai ba ne sabo illa inganta abubuwan da ake yi. An samu inganci da yawa, musamman gudunmawar da suke ba da wurin harkan alhazai da kuma asibitoci da kuma masallatanmu. Abubuwan da suke yi a cikin tsarinsu mai burgewa shine duk inda suke ba sa daga hula, ba sa roƙo. Abinda Allah ya hore muna da abinda yake hannunsu shine kawai suke aiki da shi. Ba inda a ka'idansu da muka yi musu umarni, ba inda za su je su daga hula su nemi wani abu daga wani. Suna yi ne saboda Allah, sai kuma abin da ya zo ta ƙungiya da muke tallafa musu. Allah ƙara girman mai martaba. Wannan agajin yo gashi a garin Kano, kuma za mu ce ba na Maiduguri ba, na ko'ina nan ne wato cibiyanta, abu ya dawo asalin shi. Saboda haka muke kiransu su ƙara jajircewa. Duk abin da za a gani a Kano ya kamata a gan shi, su ƙara ikhlasi, su ji tsoron Allah a duk numfasawa, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ke gaya mana, a dukkan tanafus mu ji tsoron Allah, mu ga Allah yana kallon duk abin da muke yi, mu gane wannan aiki na Allah ne.
Kuma abu ne na lahira, ba na duniya ba. Saboda haka mu dage mu ga mun yi aikin kirki, mun tsaya, mun zabarar, mun yi kuma aikace-aikacen da suka dace kamar yadda ake da shugabanci da kuma tsare-tsaren da ya kamata.
Ya ƙara yaba mai martaba sarki kuma khalifan ɗariƙar Tijjaniya tare da gabatar da addu'o'i ga masarautar jihar Kano.
Allah ya ƙara ma wannan fada alfarma, Allah ya ƙara mai martaba daraja, Allah ya ƙara girma. Muna ƙara godiya ga dukkan gudunmuwa da mai martaba yake bamu. Ni tun da muke motsi ban taɓa ganin mutum jagora irin mai martaba ba a duk faɗin Najeriya, a kowane iri. Duk abin da ka zo da shi zaka cimma mai martaba yana da fiye da haka nan. In tsarin zamani ne, in harkan addini ne, abin da ka zo da shi zaka cimma mai martaba yana da fiye da haka nan. Saboda haka muna gode ma Allah da Allah ya bamu shi, Allah ya kara mishi lafiya, Allah ya karfafe shi, Allah ya saka mishi alheri, Allah ya tsaya mishi ga iyalin shi, Allah ya tsaya mishi ga duk abin da yake yi kamar yadda ya tsaya ma addinin Musulunci. Mu karanta laqad ja'akum lil ilafi ga mai martaba. Allah ya kare shi, Allah ya karfafe shi.
Haliman Musulunci ne ga ƙaunar manzan Allah.
نحن أنصار الدين، نحن أنصار الدين، نحن أنصار الله.
Makatumi gwarzo na Shehi Ahmad Tijani, shugaban dukkan waliyai, sanni jinin ɗan adana ne sada gausi bayi in yasku na riƙe da cikar yaki.
Shine kaddamarwa ko swearing in ko inauguration na waɗannan matasa wanda ake yi wa take.
Shababul Faida ne mu, haliman Musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafata.
Alhaji Tijjani Alhaji Bako Abubakar, Darakta Janar na ƙungiyar agaji ta Shababul Faida ta ƙasa, shine zai gabatar da jawabansa haɗe da rantsarwa da bayar da tutar shaidar kama aiki.
نحن أنصار الله، أنصار الدين، أنصار الدين.
من شاء يأتيه ومن شاء أنكر، وحس به المولى مدينة كولهن، فكانت له دون المدائن مزارا. ومزهر هذا الفيد لا شك أنه ينال به الأيام عزا ومفخرا. هي الفيدة العظمى فلا متقدم يهوم حواليها ولا متأخرا. متى تأتيها يوما فتل من بداره، ترى الأمر من شمس زهيرات أزهرا. تجد فتية السخرى بذكر إلهنا، وكل فتى يلقى لدى الذكر أزورا. فلله ما قد هيجوا لي إذ هم تؤط بجنه الليل ذكرا مسطرا، فأكبرهم فيه يزاحم أصغرا، فأصغرهم فيه يزاحم أكبرا، يزاحم أكبرا.
Yanzu ne lokacin da ake gabatar da rantsuwa.
Shekara na 2022 ka kaddamar da ni a zaman shugaban wannan ƙungiya a wajen maulidi a Lokoja.
'Yan agaji su zo, za a kaddamar da su.
Manufar mu ibada ce, hidima ta addinin.
Sashen agaji na Ansaruddin.
Shababul Faida ne mu, haliman Musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya gabata. Shababul Faida agaji ce don aikin Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu kaddamar da 'yan agaji Shababul Faida na Ansaruddin Tijjaniya. Muna fata Allah Subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin wannan ƙungiya. Allah ya ba ku ikon yin hidima ga addini da ƙasa da ɗariƙa. Allah ya shiga cikin lamarin ku gaba ɗaya.
Shikenan, Halifa ya kaddamar.
To, an kaddamar da ku.
Shehu Barhama Job, wannan sirri ka fahimta, kai na ba wannan aiki.
To, ga tutar Najeriya.
Ga kuma tutar agaji. سبحانك اللهم وبحمدك.
To, yau ni ma na zo zan kaddamar da mutanen jihar Kano, ina neman izini a wajen ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan agajin jihar Kano, Kano State Exco, su so gaba saboda za mu kaddamar da su yanzu. A ka'idan ƙungiyarmu muna da bambanci da sauran ƙungiyoyin agaji. A lokacin da ya zama memba, muna yin verification mu tabbatar da ingancinsa na zama memba na ɗan agaji. Bayan wannan, sannan mu ba shi izinin ɗinka uniform. Bayan ya ɗinka uniform, muka duba cewa duk abin da muke buƙata a ƙungiyance ya yiwu, to mukan rubuta mishi appointment letter daidai gwargwadon abin da su mutanen da suke jagorancin su suka bamu. To wannan duk abin da muka yi, mun yi shi da izinin shugaban Jam'iyyatu Ansaruddin Tijjaniya na Kano, Sheikh Muhammad Sunusi Almanzawi. Yanzu farkon ka'idan mu shine kafin mutum ya fara aiki da wannan agaji, muna ba shi alkawari, wanda yanzu ga barista zai ba su alkawari. In ya ba su alkawari sun ɗauka, to daga ranar kuma sun zama shugabannin agaji na jihar Kano. Sai su ci gaba da rantsar da saurayin bangarori, division division da detachment da suke Kano. Yanzu zan ba barista ya ba su rantsuwa, sannan mu ci gaba da program.
The chairman, Jam'iyyat Ansar Din At-Tijaniya, Kano State Branch, Alhaj Sunusi Al-Mandawi. Your Royal Highness, standing on the existing protocol, and with your kind permission, sir, we will administer the oaths our officers here. With your kind permission, sir. Thank you, sir. So,
Pray! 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 Pray!
I
I, Aminu Umar Isa,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance to Jam'iyyatu Ansar Din At-Tijaniya,
and bear true allegiance to Jam'iyatu Ansaruddin At-Tijaniya, Kano State Branch, that as officer
Kano State Branch, that as officer of Shabab Al-Faida First Aid,
of Shabab Al-Faida First Aid,
Jam'iyyatu Ansar Din At-Tijaniya,
Jam'iyatu Ansaruddin At-Tijaniya, I will protect, defend, and observe the Constitution
I will protect, defend, and observe the Constitution of Jam'iyyatu Ansar Din At-Tijaniya,
of Jam'iyatu Ansaruddin At-Tijaniya, and that
and that as officer of Shabab Al-Faida First Aid,
as officer of Shabab Al-Faida First Aid
of Jam'iyyatu Ansar Din At-Tijaniya,
of Jam'iyatu Ansaruddin At-Tijaniya,
I will not allow my personal interests to influence my official conduct. So help me Allah.
So help me Allah.
Alhamdulillah, an rantsar da yan agaji na Kano State Directory. A ka'idan Shababul Faida, duk inda muka rantsar da State Directory, muna yi ma directory suna. Kamar misali Abuja, mun sa mata Sheikh Ahmad Tijani Inyas FCT Directory. To Kano kuma yanzu mun sa mata Sheikh Ahmad Tijani Ibn Usman Zangon Bare Bari Kano State Directory. Sunan directory na Kano, Sheikh Ahmad Tijani bin Usman Zangon Bare Bari Kano State Directory. Kuma mun kira sunan Malam Umar Hassan, shine director na Kano State. Zai zo, zan ba shi tutan ƙungiya da kundin tsarin mulki kamar yadda mai martaba ya mana a yanzu.
Malam Umar, bismillah.
DG Shababul Faida ya faɗi kaɗan daga cikin dokokin aikin wannan ƙungiya ta agaji.
Wannan shine kundin tsari na 'yan agaji na Jam'iyyatu Ansaruddin masu suna Shababul Faida. Shine zan miƙa maka a zamanka na shugaba na directive na Kano State.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wannan kuma certificate ne, kofi namu na Shababul Faida Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya da muka yi rajista da federal government na CAC certificate, kofin shi.
Manufar mu ibada ce, hidima ta addinin Musulunci, zan faɗi sirrikanta. Shababul Faida ne mu, haliman Musulunci ne, ga ƙaunar Manzan Allah.
Wannan kuma tutan ƙungiya na Shababul Faida Fesite.
At-takbir. Allahu Akbar.
An kira Malam Mustapha Kabir, za mu yi ma shi director decoration na rank ɗin shi. Malam Mustapha, bismillah.
Duk a cikin tarbiyyarta. Shababul Faida ne mu, haliman Musulunci ne, ga ƙaunar Manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafata. Sakon Shehu ya ce wannan ƙungiya ni ne na kafata. Riƙe mun Shehu Barhama Job, wannan sirri ka fahimta. Kai na ba wannan aiki ga
Wannan yadda ake sa mai mukaminsa na matsayin shi na darakta na jiha, wato Kano State Directorate.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ansaruddin.
Ansarullah.
Ansaruddin.
Ansarullah.
Ansarullah.
Ansaruddin.
Da ya miƙa gaisuwa da godiyar wannan a tagomashi, inda shugaba ya miƙa gaisuwa wajen mai martaba bayan ya gama gabatar da jawabinsa.
Ƙara lafiya.
Babba har matashi, kowane sassa a sa jagora, ma'ana shugabanta. Shababul Faida ne mu, haliman Musulunci. A ƙasar mu cikin Najeriya da Khalifa mai hadisai, Shek Sunusu Ubar Ra'isai, shugaba na ƙasar mu Ansarul Faida Tijjaniyata. Shababul Faida ne mu, haliman Musulunci ne, ga ƙaunar Manzan Allah.
Babban sakataren jam'iyyar Ansaruddin, Saidi Alkasim, shugabannin Ansaruddin a Tijjaniya ta nan Kano, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Sanusi Al-Manzawi, 'yan majalisa, hakimai, malamai, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godiya ga waɗanda suka tsaya akan harkar jam'iyyar Ansaruddin a Tijjaniya, hukumomi akan ci gaba da bunƙasa da aka samu na wannan jam'iyya tun da aka kafa ta. Kamar yadda aka ji a takardar da Maulana Sheikh Ibrahim Niasse ya rubuta lokacin da ya kafa wannan jam'iyya, ba wai sabuwar aba ba ce, saboda cewa ya yi adadin 'yan Tijjaniya adadin 'yan Ansaru, kowane ɗan Tijjaniya ɗan Ansaruddin Tijjaniya.
Ita kuwa Tijjaniya ɗariƙa ce ta sufanci, ba abin da yake gabanta illa kyautata tsakanin bawa da Ubangiji da tsakanin bawa da sauran bayi, tare da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Wannan ƙungiya ta Shababul Faida First Aid suna cikin manya-manyan madogarai da aka dogara a kansu wajen aiwatar da aikin ɗariƙa da taimakawa wajen harkar lafiya da kula da harkar masallatai, har ma da taimakawa wajen harkokin tsaro. Muna farin cikin ƙaddamar da wannan runduna a Kano, da muku fatan alkhairi. Allah ya karɓi ladan niyyarku da aikinku. Allah ya ba ku ikon taimakawa addininsa, kuma Allah ya sa wannan aiki ya bunƙasa ya zama alkhairi gare mu a duniya da lahira. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga Alƙasim saboda tsayawa da yi akan ƙarfafa harkar Ansaru a ko'ina a ƙasa. Kuma tun da shi ne wannan taro na farko da na zo na Ansaru bayan taron Maulidi na Jigawa da ba mu samu halarta ba, za mu yi amfani da wannan dama mu ƙaddamar da godiyarmu ga gwamnan Jigawa da gwamnatinsa da sarakunan Jigawa, musamman Sarkin Dutse, akan karɓar baƙuncin da suka yi mana da na baƙinmu a kwanakin nan na baya lokacin maulidin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga duk waɗanda suka halarci wannan taro tare da fatan alkhairi da addu'a Allah mai da kowa gidansa lafiya. Muna ƙarfafa ku akan wannan aiki da kuka yi da shajja'a ku. Mu ne muku fatan samun amfaninsa duniya da lahira, kuma ya zama hanya ta kusanci ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, saboda hidimta wa bayinsa da ake yi da amfana musu da ake. Mafi alkhairin mutane, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, mafi amfanin mutane wanda ya fi amfani ga al'umma. Da wannan muke ƙara tabbatar da wannan ƙaddamarwa da rufewa da addu'a. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salam.
Dai kuma ce mahassada kun makara. Yau gashi Sanusi ya hale kan karaga garin Halifa zauna daren Halifa mai martaba Halifa zauna daren Halifa. Sabon na garkuwa ne tuni ya fito. Halifa Habiba garkuwa ku ji sha ambato. Halifa SP domestic nan muka karkato. Halifa Sarki Sanusi na fi zauna daren Halifa. Magana ake gidan da ba zama daren Halifa. Daga ya fito kawai mutu tashi durum Halifa. Kai ke da lokaci ta sa tangaran Halifa. Mutu raba gidan da ba zama daren Halifa. Sarkin garin wani man zauna daren Halifa. Sarkin Kano muridi.
Mai martaba Wani jawabi kuma da ya rage wanda za a sai ko jawabin godiya da kuma rufe taro da addu'a ya rage a daidai wannan lokaci bayan jawabin da
Daga ƙarshe kuma za mu kirawo Al'imam Malam Bashir Abdulaziz, Darakta Islamiyya na Ansaruddin Attijaniya na jihar Kano, ya zo ya rufe mana da addu'a.
Ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafa ta. International President ɗin Ansaru da girma.
Sannan kuma daraktoci da shugabanni na Ansaruddin na jihar Kano su zo gaban mai martaba isar da gaisuwa da kuma jinjina da kuma abin da ya mana da godiya. Allah ya ƙara musu lafiya. Wayannan su ne ofisoshin Ansaruddin na jihar Kano. Akwai darakta zawiya, akwai darakta tsangaya, akwai darakta islamiyya, akwai daraktan Yarbawa, akwai darakta ɓangaren wayannan duka. Amin, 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 amin.
يا رب بالذات وفي الصفات فكلنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان ولتحدنا بعمل الإحسان، وانصر إلينا وانصرن الدين، أد حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عنا كل من قد أحسن إلي ربي الجزاء الحسنة بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد هبي بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya taimaki sarki, Allah ya kiyaye mana sarki, Allah ya kiyaye mana halifan Tijjaniya, Allah ya saka masa da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sheikh Muhammad Mahi Inyas, dole ciki na saka ka kaima. International Sakatare ɗin Ansaru da shi ma Sheikh Laminu, kuna da himma. ‘Ya'ya na tsatson Sheikh Ibrahim, ku ne mafuskanta. Shababul Faida ne mu, haliman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafa ta.
Dama mai martaba sarki shine shugaban wannan tahiya kuma shine babanta. Saboda haka abinda muke cewa, wannan aikin da muke ne wanda aka gada, kuma shi aikin da ya gada ne kaka da kakanni. Abinda kuma muke nufi shine al'umma ta lalace, ta rube, musamman akwai bukatan ƙara tsaftace al'umma ta koma ga hanyar Allah. Malamai sun saki gaskiya, wayanda suke kuma shugabannin siyasa ba sa tsoron Allah. Mutane na cikin hali, amma mutane ba su damu ba. To ba hanyar da ya kamata sai kullum tunatar da mutane su tsaya ga hanyar Allah, matasan mu da za su taso. Shi yasa wannan ƙungiya ba wai uniform kawai bane, a'a, tsari ne na sadaukar da rai zuwa ga Allah, musu taimaka ma wanda ke da halin taimakawa da kowane abin da ya mallaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ahmad yana faɗin cewa baya tare da mu wanda baya girmama babba, kuma ko baya tausaya ma ƙarami, sannan kuma wanda baya umarni da kyakkyawa, baya hani da mugu aiki. Ashe daga hadisin manzo Allah, wannan aikin duk al'umma ne. Saboda haka wayannan aikin su shine su tabbatar da mun samu sauyi, sun ƙarfafa tsarin masallatanmu, kuma su tabbatar da cewa harkar lafiya da tsaro sun ba da nasu gudunmuwa, saboda su ne al'umma da ke zama cikin kowane al'umma, cikin community su, cikin inda suke. Saboda haka duk abin da zai zo, shi yasa su ne za su fi sani. Muna tattauna sosai da wannan abu, mun tattauna sosai har da minista na tsaro da kuma dukkan manya-manyan ƙasa na irin gudunmuwa da mutanenmu za su bada, saboda akwai buƙatar tsafta.
Cikin siyasa, akwai bukatan tsafta cikin harkan tsaro, akwai bukatan tsafta cikin harkan masallatai da kuma harka, akwai bukatan tsoron Allah. Wannan gyaran zukata to hanyar sufanci kaɗai ke iya samar da shi yanzu, saboda tarbiyya ya lalace, mutane ba sa tuna Allah, ba sa tunanin cewa dole ne fa, ba wai sai an mutu ba. Yanzu Allah na da iko kan kowa. Mutum ne nan da sakan ɗaya idan Allah ya so, wannan abin da yake yi Allah ne kawai ya bari. Saboda haka ya kamata mutane su dawo zukatansu, mu gane girman Allah da kuma girmama shi.
Ga National Secretary na ƙasar mu cikin tafiyar na zana, Sayyidi Muhammad Alkasim Yahaya, ku ne ma'auna.
Organization Shabab Al-Faida, which is the first group of the Jamiat Ansar Tijaniya today in Kano State. This first aid centrally looking at the gap between how we have different first aid groups in this country and also the shortfall what we have in terms of health, in terms of community development and awareness, in terms of also services to our mosques, and also the general welfare and also community development generally. We feel that gap exists. So that is why this first aid group comes to unify with other first aiders and also to come and be at the forefront in trying to unify and also to improve on the level we are doing things generally. We know if you look at the Red Crescent or Red Cross, the services they are doing, but it's limited to only health and also certain services. They cannot go to the mosques, they cannot go. So these ones, they are there. Some of them are doctors, nurses. They can go to the, with that also they can penetrate mosques everywhere, relate with other people to give first aid services and also to give certain services to our mosques generally. Today is a technology days. So the way people come, you want to enter mosque, search and this. Now also time has come where one way or the other you can even see some metal detectors and other things, just as we do in airport, to dictate certain people in the mosques. And also, these ways are branded based on community. So they relate with the people of the community to really see easily how to dictate and find out bad eggs among us. And also it's the aim of the Tijaniya Sufi Order and the Jamiat Ansar reformation of the soul generally. Whatever we see and where we find ourselves, we want to get the best of people. Despite our number in this country, we always say it, we are the most peaceful because we believe in soul purifications. When someone's soul is purified before Allah subhanahu wa ta'ala, he knows all his actions. Not when he died, even now is watched by Allah. So he cannot do something contrary. So these are the kind of society we want to have. The society that has fears of Allah, whether they are in government, whether they are in mosques, whether they are in leadership. And it is only this avenue, the Sufi path, that is ready to give that, because it's the only one that has spirituality, connection to Allah subhanahu wa ta'ala.
Har National Director DG mai ƙaunar nabina, Shababu kai ne gwanina. Alhaji Tijjani Bako Abubakar, kai